Yawa, wannan kare tayar maka da hankali. Sai ka ji ɗan ɗariƙa wanda bai zan ɗan haƙiƙa ba yana ma ɗan haƙiƙa raddi. To duk ɗan ɗariƙar da kaje yana ma ɗan haƙiƙa raddi, to ya daina ɗan haƙiƙa ne. Wa illa inda da gaske yake da littattafansu zai fara rusawa. Yanzu karkashe ko ina ɗauki Ibrahim Inyas kawai, shi kadai wallahi tallahi ya karantar da aƙida ta haƙiƙa, ya karantar da aƙida komai Allah ne. Kar wanda ya yaudare ka cewa wai Ibrahimu Inyasu waliyi ne, bawan Allah ne salihi, musuluncin shi ma ana buƙatar ya tabbata ta kwana, ba ma wai zama waliyi ba. Shin ma wai musulmi ne? Wannan ne kamata a rinka tattaunawa. Saboda shi da kanshi ya yadda da yana kai inda bawa zai ce la ilaha illa ana. To shi kenan sai mutum ya ce maka shi ɗan ɗariƙa ne, amma kuma yana raddi ga yan haƙiƙa. To me yasa ka bar Inyasi, wanda shi ne mujaddidin ɗariƙar Tijjaniyar taku na baya-baya da ya zo? Koko me yasa ka yarda da Jawahirul Ma'ani amma kuma kana raddi ga yan haƙiƙa? Gashi a Jawahirul Ma'ani komai Allah ne, Allah kaɗai san adadin shi a cikin Jawahirul Ma'ani. Ga yanan zumbuge. An fahimci wannan? Da haka wannan duk yana da abin da sake kuma a ƙasashen nan an yi zamanin cirar gashin munkiri, wannan kowa ya san da shi. In kai aure sai ka kai mashehi, ya khulu bi maratika, yake banta daga shi sai matarka. Kai karkashe ko ina. A kwanan nan ɗaya daga cikin shehunansu Gausi Mustafa yana nan a hannun hukuma. Daga cikin tuhumomin da aka yi mai yana da mata kusan 80. Karkashe ko ina. A satin nan ake maka, a satin nan rigimar da ake kenan. Kusan mata 80, kaji 78. Mutum guda, bil adama guda, kamar jaki.
Ake ma cewa da Qur'ani an nuna inda aka tsaida yawan mata.
To kaji. An fahimta? To masu yar damar wanda ba su gama rishin kunya ba, wanda ba su gama rishin kunya ba, su ne za su ɗan ce maka huɗu ne matansu, sauran bayi ne. Masu ɗan dama ne cikin suke gayin wannan. Amma duk wani gawurta har a nan ƙasan akwai shehunan da in an ɗaga su sun mutu sun bar mata sama da huɗu, kuma ana musu kallon manya-manyan waliyan Allah. Waɗansu su ma ana ganin wai su suka musuluntar da waɗansu. To kaga shi yasa ya ce me? Wahdhar an tajlisa ma'a man yad'u ila ash-shauqi wal mahabba wa man yakhlu ma'a an-nisa'i, da wanda yake keɓanta da mata. Shi yasa a sunna ba a yadda kai sakaci wajen alaka da mata ba. Yawwa ustazu, kai anniya, imani ko jin tsoron Allah ka duk kada ya kai ka ka rinka sakaci da mata. Ka zo ka zauna daga kai sai mace ka ce wai ruqya za ka yi. A ya kamata kai makanka ruqya ta kwana, saboda kana fama da shi dan kai ma. Ka keɓanta daga kai sai matar mutane da sunan ruqya, kamin a ankara kun wuce ruqya an bi ka wani babin. Wannan banna ce tana da yawa.